Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Najwa ta sa a mata binciken matar da Akram zai aura, inda kuma yaranta suka je suka binciko mata. Inda ta yi murmushi ta ɗauki alwashin sai ta ɗau fansa akan matar da zai aura. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bikin shagali gidan Alhaji Tahir Ala, ana ta shagalin biki babu kama hannun yaro. Dangi na birni da na ƙauye har ma da abokan arziki sun hallara zuwa wannan babban taron auren 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma sanata mai ci a yanzu. Ɓangaren abinci kuwa na musamman aka sanya wasu restaurant har guda uku suke kawowa. Tun safe har dare babu wani girki da ake yi, sai dai mutane su ci su sha sannan su goge baki da nama. Amare kam shiga suke yi ta alfarma, wanda tun lokacin suke sanya sababbin kaya. Haka Stima ma ba a bar su a baya ba. Yau ne za a je salon kamar yadda suka sanya a katin programs. Saboda goben Allah ya kai mu akwai Mother's Day da iyaye suka shirya a babban hall ɗin Arewa House da ke kan titin Minista. Wannan taro zai haɗa manyan matan 'yan siyasa tare da matan alhazawan Najeriya. Shi yasa suke ƙoƙarin shirya komai. Jibi kuma akwai babbar walima da aka shirya musu na maza da mata a hall ɗin multi-purpose, wanda suka gayyaci babban malami wato Malam Aminu Daurawa don gabatar da lakca. Jibi kuma ranar Juma'a za a ɗaura aure wanda za a yi a babban masallacin Sultan Bello da ke unguwar Sarki bayan an idar da sallah. Da daddare kuma za a je dinner a Hamdala Hotel. Angwaye ma suna ta nasu shirin, wanda Amir da Umar su ne kan gaba akan komai. Auwal ma yana nashi shirin iya ƙarfinsa, wanda tuni ya tanadi gidansa mai kyau ya shirya komai inda za a sanya amaryarsa Humaira. Tun kwana 3 suka wuce jere wanda aka yi jere da haɗaɗɗen kayanta, dukansu 'yan ƙasar waje. Ɓangaren Akram kuwa nashi ido ne, don babu abin da yake yi sai ma ƙara ƙoƙarin keɓe kansa da mutane yake. Haka ne yake yawan jin faɗuwar gaba. Kwata-kwata baya son auren, yana fargabar faruwar hakan. Ji yake kamar ya gudu ya bar ƙasar. Amma hakan ba mai yiwuwa ba ne saboda kar ya ba iyayen shi kunya, sannan kar zumuncinsu ya samu matsala. Bili sai da ta san yadda ta yi ta samu programs ɗin bikin. Ta duba inda Abida za su yi salon saboda sun ɓoye wasu abubuwan. Ko a TV ɗaurin aure kawai ake sanarwa. Haka ta dawo gida ta sanarwa Najwa. Farin ciki sosai ta yi, ta tashi cikin sauri ta shirya suka nufi Wasila Special Salon. Wurin salon ne na musamman wanda ba dai ɗan talaka ba sai masu kuɗi da suka taka kai da naira. Wurin yana a can cikin gari, babban plaza ne da yake ɗauke da shaguna daban-daban a ciki. Najwa sun isa wurin da misalin ƙarfe 11 na safe. Suka samu ba kowa sai mai wurin da ma'aikatan wurin. Wuri suka samu suka zauna suka gaisa, sannan Najwa ta ce, "Na zuwa gyara min kai ne," cikin yanga ta magana. Hajiya Wasila ta ce, "Ayya, ai ko yau wurin na da akwai amaren da suka kama duka. Sai dai ko za ki bari gobe ki dawo. Nawa suka biya ki na ruɓanya miki kuɗinki ki wanke min, domin na ji labarin kin yi aiki. Dalilin zuwa na kenan." Kuɗi mai yawa suka biya, kuma amaren da ƙawayensu za mu yi wa aiki dukkansu. Gyara kaina ba zai hana a yi nasu ba, don haka ki wanke min, ga 200,000. Na san ya isa ki wanke min. Hajiya Wasila ta sauke ajiyar zuciya don har ga Allah tana son kuɗi. Na haka sai ta amince, sai dai Najwa akwai kitso a kanta, nan ta sanya wata yarinya aikinta ta fara kwance mata kitson. Ita dai Bili tana jin sai karkata kafa take yi, hankali kwance. Duk ta ƙosa su Tima su ƙaraso. Bayan kamar awa ɗaya, wajen ƙarfe 12 na rana, an gama kwance kan Najwa ana ƙoƙarin wankewa.
Sai ga motar Stima ta shigo cikin plaza. Ta yi fakin a harabar wurin, suna takowa daidai kamar wasu 'ya'yan sarakuna. Mina, Tima, Abida da ƙawayenta guda biyar wanda suka zo daga Abuja. Su ne suka fara zuwa kafin ƙarfe 2. Humaira ita ma ta taho tare da nata ƙawayen. Suna shiga gurin, ma'aikata suna musu sannu da zuwa. Ta ma Hajiya Wasila ta amshe su fuska sake. Sai duk suka samu wuri suka zauna, babu wanda ya tanka wani tsakaninsu da su Najuwa. Hajiya Wasila ta fara wanke wa Najuwa kai. Za ta fara gyara mata. Yaran Hajiya Wasila suka fara sanya wa Stima, Amina da sauran 'yan matan biyu mai a kai. Kafin ta gama wa Najuwa, ta kama kan amarya Abida. Sai hira suke wadda gaba ɗaya hirar tasu ta bikin ce. Najuwa tana ta tunanin yadda za ta yi magana da Abida. Sai saka take a zuciyar tana warwarewa. Har dai aka gama mata wanke kai, aka sanya mata kanta a cikin rollers. Billy dai sai da nan da take a waya, zuciyar tana tsuma. Ta ƙosa ta ji hanyar da Najuwa za ta bi don ta yi magana da Abida. Hajiya Wasila ta ce Abida ta zo ta sanya mata mai. Gama da ƙawayena tukunna, ina so na ya zama na ƙarshe saboda ana gama mun wucewa za mu yi. To, mai salon ɗin ta ce, sai dai daga cikin ƙawayenta ta isa kujera ta zauna ta soma sanya mata mai. Najuwa tana jin haka sai ta ɗan buɗe murya ta ce, "'Yan mata, hala ke ce amarya, dan na ga zanen lallen jikinki ya fi na sauran kyau." Abida ta ɗago kai suka haɗa ido da Najuwa tana murmushi cike da zumuɗi da san a san ita ce amarya. Ta ce, "I, ni ce." "Oh Abida, ki bari mana mu faɗa, sarkin rawar kai," cewar Mina tana zolayarta. Ta ce, "Ke ki kama kanki, kin san dai ni matar yayanku ce, ki san me za ki riƙa faɗa min dan na zama antinku." Sai duk suka kwashe da dariya. Su matar yaya manya, za mu ga iko a gunki. Amma fa ki sani in za ki mana wulakanci ba za ki dinga ganin kafar mu a gidanki ba, kin gane ko? Cewar Tima tana murmushi. Haba, ai kun san ku ne abokan hirata. Dole ku riƙa zuwa. In kuma ba ku zo ba, ai ni na zo ɓangaren ku tunda gidan ba baƙona ba ne. Oh, wannan amarya ba kunya. Bakin wasu yana mutuwa amma ke naki kamar ana ƙara mishi taki, sai zuba kike kamar kanya, cewar ɗaya daga cikin ƙawayenta. Kuma dai ai kwa faɗa. Mu rabu da ita, yaya Akram sai ya gyara mata zama, cewar Mina. Sai duk suka sanya dariya, su ma su Najuwa suka murmusa. Da yake tana neman hanya sai ta ce, "Wace ce ta yi miki lallen? Ni ma ina so a yi min zanen. Dan mun kusa bikin wata sista ɗina." Aziza Hina Design aka yi mana, plaza da ke kusa da Murtala Square. Wow, ashe sun iya, aiko zan leƙa gurin. Na gode. Amma da kin gayyace ni bikin da na zo miki, dan na kula kina da kirki, ina son mutum wanda yake ya iya mu'amala da mutane. Ayya, ai ba komai, ina gayyatar ki dinner ɗinmu. Ga gate pass ɗin a Hamdala Hotel za a yi. Wow, ai kwa zan zo. Ga ƙawata na ita ma a bata taimar rakiya. Abida ta ce okay, ta taso ta zo kusa da Najuwa ta miƙa mata gate pass ɗin guda biyu. Najuwa sai ta yi amfani da wannan damar ta miƙa mata wayarta. Ba ni namba ɗinki, abinda ta ce sai ta amsa ta yi dialing ɗin lambar ta. Ta kira ya shiga wayarta ta miƙa wa Najuwa wayar. Za ta juya sai Najuwa ta yi saurin cewa, "Me zan yi saving? Abida koko Mrs. Akram?" Ta ce, "Duk wanda kika sa daidai ne." Ta ce, "Okay, ni ma ki sanya Baby N. Zan gaya miki ma'anar shi, amma ba yanzu ba." Najuwa ta ce tana kanne mata ido ɗaya. Murmushi kawai Abida ta yi ranta fes, bata kawo komai ba ta koma mazauninta. Su Mina suna can suna hirar su, ban san me su Abida suka tattauna ba. Sai wajen ƙarfe 1 aka gama Najuwa komai, ta yi sallama da su cike da fara'a a fuskarta. Da alƙawarin sai ta zo dinner. Suka wuce, Bili sai dariyar mugunta take saki har suka isa mota. Amma fa ke ba ƙaramin makira ba ce. Kuma za mu je dinner ɗin? Zan je ko ba zan je ba, ko ba ta yi min daɗi ba dole na je. Me na cewa ni makira ce, ina ruwanki da wani harkokina? Ni kawai inda zan shawo kan wannan amaryar mai rawar kai na samu mu haɗu gobe ko jibi, ta yanda ni ce zan fara mu'amala da ita kafin shi wancan ɗan rainin hankalin. Kin ga sai dai ya samu fanko, ni na riga shi samun ta. Daga nan kuma sai in ci gaba da kwasar Gara, kin ga na aure ta kenan kafin shi. Duk da dai bana son mace tana harka da maza, amma a wannan karan zan yarda mu yi sharing ni da shi. Wanda in so samu ne har shimfiɗar aurensa zan rinƙa kewayawa. Ke baby, wallahi ke bala'i ce, duk wanda ya shiga tarkon ki ya shiga uku. Wato kin riga da kin gama haɗa komai. To ni dai ina bara a bar ni ma na ɗanɗana tun kafin a shigar da ita. Najuwa ta banka mata rara tare da jan tsaki, ta mai da kallon ta kan titi, bata ce mata uffam ba. Dan ta san shiru ma magana ce. Fitar su Najuwa ba da daɗewa ba Humaira ta zo wurin salon ɗin tare da ƙawayenta. Da yamma Hajiya Hauwa ta fito cikin shirin fita, don yanzu ba ta kawo abokan hulɗar ta gidan saboda ba ta so ta ba da ƙofar da Safina za ta ga wani abin ashe a gare ta. Tana so ta saki jiki sosai da ita, sannan ta riƙa mata kallon matar ƙwarai. Ta haka ne za ta cimma burinta a kanta. Ta samu Safina zaune a kan kujera tana kallon tashar Arewa 24. Ta zauna tana kare mata kallo. Gaba ɗaya a sati ukun zuwa na huɗun da ta yi a gidan ta sauya. Fatarta ta goge, har wani ƙiba ta kwanciyar hankali duk ta yi. Allah ya yi halitta a wajen nan, lalle zan kwashi dami a kala. Saura kiris na samu cika burina a kanki. Ta yi zancen zuci tana murmushi. Safina a ganin ta kafe ta da ido sai ta shiga kallon jikinta. Hajiyan ta wayance ta ce, "Safina, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Gaskiya masha Allah, diyar tawa ta haɗu." Safina ta sunkuyar da kanta ƙasa cike da jin kunya. "Yauwa Safina, zan fita sai zuwa anjima. Ki kula da kanki." "To sai kin dawo." Hajiya Hauwa ta miƙe kenan tana shirin ɗaukar jaka sai aka shiga ranga da guda a TV. Ta kai kallonta ga TV ɗin, hoton Akram da Abida ya cika a allon TV. Wani irin muguwar faɗuwar gaba ta wanda ya haddasa mata faɗuwar jakar hannunta ƙasa. Ta koma ta zauna tana kallon ikon Allah. Ɓangaren Safina kuwa mutuwar zaune ta a cikin kujerar, zuciyarta tana yi mata wani irin bugu. Faɗuwar jakar Hajiya shine dawo da ita hayyacinta, ta shiga zancen zuci. Dama aure zai yi, yanzu yana Kaduna, ko yaushe zan ƙara haɗuwa da shi? Nan take ta shiga wani irin yanayi mara misaltuwa. Ba ta gane me zuciyar take nufi. Wani abu ke kai komo wanda ba ta taɓa jin irin shi ba. Me hakan yake nufi? Ta yi tambayar a cikin zuciyarta. So ne, wani ɓangare na zuciyarta ya bata amsa. Nan take ta shiga girgiza kai alamar a'a. Sai dai gangar jikinta ta amsa hakan, amma zuciyarta ta ƙi amsawa. Ita dai ta san Akram yana matuƙar burge ta tun farkon ganin shi da ta yi. Ta sha jin labaran hikaya wanda ake yi a rediyo. Ba ta taɓa cin karo da irin yanayin da take ji ba. Wanda sau tari a yanda ake bayyana so ba irin yadda take ji game da shi ba ne. Haka dai ta ta kallon su tana jin haushin Abida a cikin ranta, tana mata kallon bata dace da shi ba. Kamata ya ce ita ce matar da zai aura. Ɓangaren Hajiya Hauwa kuwa shagala ce da kallon su, zuciyarta tana harba da sauri da sauri. Har sai da aka ɗauke sanarwar bikin kafin ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Zuciyar ta shiga mugun kunci, gaba ɗaya ta manta da lamarinsa tun haɗuwarta da Safina. Ganin burinta yana gab da cika shi yasa ta manta da babin shi. Amma wannan ganin da ta yi mishi komai ya dawo sabo a zuciyarta. Ji take da za a bata damar kisa, da shi ne mutum na farko da za ta fara raba shi da numfashin shi. San shi da take yi a da yanzu ya zama babbar ƙiyayya a zuciyarta. Ba ta da maƙiyin da ya fi shi a rayuwarta. Wato aure ma za ka yi hankalinka kwance, ni ka sanya min yarinya ta a gidan yari. Wannan auren ba zai ɗauru ba, sai na lalata shi, na kusa na ƙunsa maka mugun baƙin cikin da sai ka ji gara mutuwarka da shi. Ta yi zancen zuci tana huci. Ta miƙe a fuska. Ta miƙe a fuska ba za ka ce ga abin da ya same ta ba, ta ɗauki jakarta. Uffam ba ta ce wa Safina ba ta fice. Safina ta bi ta da addu'a a dawo lafiya. Ita ma Safina haka nan ta yi zazzaɓi yana shirin kama ta, ranta duk a jagule. Dan farin cikin da take ciki sai dai ta ji ya yaye. Ji take dama tana Kaduna ko za ta ƙara ganin shi. Tana son su ƙara haɗuwa ko da faɗa ne ya yi mata, ƙila hakan zai sa ta samu salama akan abin da take ji a cikin zuciyarta. Mikewa ta ta wuce ɗaki dafe da ƙirjinta wanda ya sanya fitar wasu hawaye masu zafi ya sauka kan kuncinta. Kwanciya ta ta ja bargo ta rufe duka jikinta.
Hoton fuskar sa Akram ne kawai ke yawo a idonta, tana ƙara jin haushin Abida. Hajiya Hauwa mota ta shiga, mai gadi ya buɗe mata gate, ta fice da gudu sai gidan bokanta da yake zaune a Suleja. Dan ta fasa zuwa inda ta yi niyya saboda so take ta kawar da matsalar Akram a gabanta. Dole ne ta lalata auren nan, ta ce da ƙarfi tana buga sitiyarin mota da ƙarfi, tana wani huci kamar kumurcin maciji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.